Wato a wannan hikimar Allah ce ya yi mu masu rauni, kuma ya saka kowa ya buƙaci kowa. Ya saka miji yana buƙatar ki a cikin rayuwarsa domin ya zauna lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yake cewa ita a duniya mata. Duniya ba fa wani abu bace, ɗan wani ƙaramin jin daɗi ne. Yace amma wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Mafi alherin jin daɗin a cikin duniya shine mace ta gari. Sai wani ya ce ashe in duniya ta hargitse a zargi mata. Ya ce a'a, ba wani abu.
Saboda su ne iyayen giji, su suka haifa kuma suka rena.
Suka tarbiyya. Duk mijin nan da kike ganin sa hutsu mai munanan ɗabi'u, mahaifiyar shi ce mai yiwuwa ta yi mishi tarbiyya a haka.
Tarbiyya ba.
Ke kuma ga 'ya'yanki nan Allah ya baki, kin kasa nutsuwa ki musu tarbiyya
Ba halin shi ba ne kenan.
Tarbiyya ta babansu.
akasin ta babansu. Wata wai ta baro 'ya'yan, wai 'ya'ya biyar, wai sun faɗa da miji. Na ce sakarya.
Gaskiya. To ba 'ya'ya huɗu saboda mutum ɗaya?
Kin yadda yanzu ki zo ki tafi wani gidan ki aure, 'ya'ya biyar su kuma duk rayuwarsu ta tarwatse.
To.
Ba za ki iya sacrifice ki ce na yadda ku yanki naman jikina ku ta ce har in mutu ba. A'a, saboda jin daɗi kika zo yi duniya, babu sacrifice, babu sadaukarwa. Idan ɗan wata ya zo ya miki wauta, sai ta 'ya'yanki kar su yi wa 'yan wata wauta. Awannin da kike ɗauke da 'ya'yan nawa ne sai su ce ai ya za su iya, maza ba sa ba su dama. Babu macen da rashin damar da miji yake bata yake hana ta haɗa 'ya'yan tsakaninsu da ubansu. Mata nawa ne ba sa gidan uban, amma sun samar da hanyar da sai da suka ɓata tarbiyyar 'ya'yan, suka sa suka ɗauki mahaifinsu a matsayin maƙiyi.
Maƙiyi.
Dan me za ki ce wancan bai baki dama ki aikin alheri ba? Saboda haka ba kya buƙatar dama gurin yin aikin alheri. Shi ya saka dukan al'ummar da ake so ta rabauta, lallai ana ba ta mata na gari. Shi yasa waɗanda suka goge a cikin sharri a duniyance, in suna so su lalata al'umma, sai su ɗauko, sai su saka sharri a cikin matansu.
Mata ba.
In suka saka sharri a cikin matansu, to sai ya zama wannan al'umma ta hargitse, sai al'umma ta koma, matan su koma sai sun zama maza za su iya rayuwa. Sai su ɗauka wai shaja'a tana cikin ka zama namiji. Nakan gaya musu shekaru da dama, nace ba ku gane wai namiji yana yin kishi da ku ba, maza nawa ne suke zama 'yan daudu?
Sosai. Saboda suna so su zama mace.
Suna da yawa.
Ƙiri-ƙiri.
To ke ko wa kika taɓa gani ta zama 'yar maza wai ta yi?
Ƙiri-ƙiri. Babu, babu.
Babu.
Saboda haka yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata kenan mata mu kalla ta wannan fuska. To wane irin rawa ya kamata ku taka? Za mu koma mun faɗi.